Assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Another episode na Open Discussion. Wani asirarai, asiri ko asrar, da su yi maka Larabci, da su yi maka local sai su ce maka asiri. A lugga Arabiya sai su ce maka asrar. Baka jin wannan maganganun na ka zo wurin mutane mu daga Africa, musamman kuma Nigeria, Ghana, Niger, Togo, Benin. Maluman nan duka yanzu 99% su da yawa wasu na da dai wani abu, ko da yake dai 99% da nake fari wanga kun sani. Amma wasu na da wani abu, baka ganewa abin nan mala'iku ke turo ke jefo musu ko ina suke samun shi, amma wasu na da asirarai. Me shi yana da wani abu, in ba yana ya kama aljanni ba, yana yi dai wani abu, suna ta claim. Gashi wani ya kama mini wani suggestion, na ce mishi, "Hey fa, Fuad Umar, shi ka kiran nau wannan maganan kan nan ka janye." Ce wai na sai kan bakan shi, wai good move ne, amma muka yi in aka zo da shi amfani al'umma sosai. Menene kawo wani ra'ayi kawo? Za mu yi magana kan ra'ayin nan ya yi possible yanzu nan. Wanda kuke sauraron mu kuma website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A bisa kan wannan site na akwai shirye-shirye mu kala-kala. Jiya in ka min shirin mu shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka za ka same shi wannan site nan ka really from A to Z. Asrar, asiri, asirarai. Maluma da yawa suna cewa suna da wannan asirin da wanda yake yana claim irin wannan abin nan yanzu haka da za mu yi magana kan Qibla FM, ran shi ya bata. Asrar, asiri, kamar ya yi wani abu, ya yi doki asirin ya yi maka wani abu, ka samu wani biyan buƙata da sauri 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 sauri. Ta wannan claims ya yawa. Recently mun yi very busy, extremely busy, ba mu cika leka wato kan messages da ke shigowa, thousands, okay, thousands, ba ƙaramin messages ba ne per day, thousands on WhatsApp da sauransu. Amma ko wani guda da ya catch attention na, wani malami ya ce wai yana so yi magana da Fuad Umar, Qibla FM. To menene shi ya ce yana so yi magana da Fuad Umar da kanshi. Na ce to ni kuma ban saba na doka irin wannan strange calls nan ba, amma gashi nan kuma wai yana so yi magana ni da shi da Fuad Umar da kanshi, akwai abin da yake so ya gaya mishi very important, wani abu ne mai muhimmanci. Menene hakan ga me zai so wato muhimmanci shi ba ka bar wani sako? To shi na ce mishi kira, ya dai kira, in ya kira ya yi magana da Fuad Umar nan. Muna nan gashi shi kira, na amsa call, muna magana. Ya ce mini shi malami ne, yana kuma base daga Nigeria, kuma jihar na Kano. Wai yana bibiyan Qibla FM da shirye-shirye mu for shekaru, yana bibiyan shirye-shirye mu. Amma Allah saka mana da alkhairi, aikin da muke yi wa Allah ya sa alkhairi ciki, yana burge shi, in ji shi. Na ce amin. Sai na tambaye shi, to menene kake cewa kaman kana son ka gaya ma Fuad Umar wanda yake shi kake son ka gaya ma? Shi zai mini ya san dai na tambaye shi, amma yana so dai ya duba lafiya, ya yi wani fata alkhairi, sa'annan ya soma maganar shi. Da ya buɗe bakin shi, shi ya ce mini Ubangiji ya mishi wani baiwa. Baiwan da ya mishi suna da yawa. Ciwo da mutane suke yi kala-kala, manya-manyan ciwo irin su cancer da sauransu, wai shi yana da magani da ke wannan abin. Na ce kana da magani? Na wai eh. Da me kuma? Shi ta magana. Sai na ce mishi to amma abin da ke cikin ne, ai daga Najeriya na inda yake kuma Kano na, akwai mutane kuma waɗanda suke da ciwon cancer nan, Me yasa bai warkar da su ba? Ya so a samu a record a zuwa nuna ma mutan duniya kamar wani ya zo da magani, magani an jaraba yana aiki kan wani. Shi ca ka san mutanenmu, in ji shi, ko menene ka kawo suna karyatawa ne. Shi yasa shi ba kowa yake bi ya gaya musu yana da wannan asirin ba. Ubangiji ne mishi, ni ne ya zauna ya nazari yan kamar ni mutumin kirki ne, shi yasa ya zo wurina. Ina dariya cikin kaina, ina yan kamar wannan mutumin ga ya zo the wrong place. Gari ya waye, ya tashi kawai Fuad Umar ya kama shi. Shi ya ce yana jin magana kaman Kibla FM tashan America take, haka nan ne? Na ce mishi haka nan ne. Shi kenan shi ya ce mini gaskiya a ƙasar mu America kuma wai yana yawan jin akwai halbe-halbe. Shi na ce ana halbe-halbe, amma ba nan ga kawai ba ne, ko ina dai ana yi. Shi ya ce bai ba aka yake nufi ba, amma dai halbe-halben da ake yin nan, wai yana da kuma magani na bindiga wanda yake ko an halbe ka in ya taba ka, wai wannan albarun bai shige ka. Wai yana da wannan magani kuma. Na ce ok, yanzu me kake buƙata? Wai in kawo mishi waɗanda suke buƙata wannan abin, ya so ya sallame su da wannan magunguna. Sai na ce to, yanzu maganin bindiga da kake da shi ka daddaure ne ka ajiye ne, wani gari ne, wani ganye ne? Shi ce magani yanda yake, akwai wani abin da ke aje, amma akwai wani kuma in mai shin ya zo sai a hada mishi, ya depend wane ne, wanne ke so, da akwai su kala-kala, sai a hada mishi, a gaggama mishi, sannan a yi mishi abin nan a bashi. Ya yi maganganu da yawa. Da ya kare shi na ce mishi, ɗan wawe e, mutane nawa kai ka san su America an halbe su bindiga? Kai mutane nawa? Wo bai san kowa ba, ma da yana ji dai ana yi. Shi na ce to kagan yana faruwa, amma bai kai inda kake samani za zo ana wasu su irin wanga abin da yake untested, ba proof ba, ba wani test, ba komai. Ka tashi dai ne kake gan kana da abin nan. Ni da yake magana duka na san cikin zuciya na ba gaskiya cikin maganar shi, amma ina ta jin shi domin rere wannan claims nan suna da yawa. 99.999% su kuma makaryata ne, karya ne, ba wani asirin da mai shike da shi, karya yake yi, karya ne. Wannan abin da ya ce ya shirya, in ya shirya ma ko ka sa ma rago aka halbi ragon, ragon zai mutu. Karya ne. Yunwa da talauci shi ke sa irin wannan mutane na wannan abin da suke na yunwa da talauci. In ba ka ba, shi da kanshi abin da yake faɗi mini ya san karya ne, amma yana yi domin na kama wani quick kuɗi ya yi shigo mishi, quick kuɗi. Kuma a sararen za su ce maka suna da shi, bai faɗin yana da wanda za ka za a ce kai nuna nuna yanzu nan. Zai faɗi maka wani abu ne da yake ya kamata ka jira shekara 30 da 10 kana duba yaushe zai faru. Amma abin da za a ce nuna yanzu nan yana aiki, bai faɗi maka na da wannan. Shi da ke ce maka yana da wannan asiri na bindiga, in ka ce ya sa ya rataye wuyan shi ko sa aljihun shi a halbe, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma yana neman wani ya sayar musu wannan abin nan. Ya kuma ce mini wai mace kuma da ke da matsalan aure, ita kuma in ta zo yana ya hahada mata ta samu wato aure da sauransu. Ce na ce kaga irin ganga, wani mutum ya taba faɗi mini yana da irin wannan asirin nan, yana da wannan asirin, she manta da kanshi. Da yake magana, shi kuma Kano yake, da yake magana yana magana na koro mini. Bayan mu yi magana so ɗaya, so biyu, so uku, wani rana sai ya ce ga wata kawai shi nan tana son ta gaisa. Na ce wane ne? Ina jin kukan yariya kuma shaida ce ce mini kamar oh, Kanwan shi nan jinjiranta kenan. Ce, ah, ta yi aure kenan. To shi manta ya ce wai ta yi aure amma wurin ya bata. Amma yanzu ta zo wurin su, wurin su take zama. Ka ganga kanuwan shi nan ganga o bai ya kiyaye wurinta ba. Aure ya bata ya mutu. Ya manta da kanshi, ya manta da Fuad Umar yake magana. Kuma maganan ga da nike kan Kibla FM ya kai gare shi. Ya manta da kanshi. Kai ka ce wanda suke da matsalan aure, in aure ya suna so ya kawo wani rabuwa ko wani ibata, kai kana ka shiga ka gyara. Namiji nan da matan su yi zama, ba wani na ce ka ce, ba wani lokaci ne zai ce kwashe kayanki koma gidanku. A ka kiya gyara duka. Amma gashi nan nan, kanwanka aka koro ta gidan aure. A gan karya, ƙarya. Kuma mutane mu daga Africa kuma da yawa kuma da suke da asiraren na, asiraren mugu zalla ne. In dai ma yana da shi, shi kuma 99% shi na mugu ne. Na zai zauna daki, bai ya zauna awa 2, 3 yana kiran Allah ya gyara rayuwan shi. Bai ya zauna awa 3, 4 yana kiran Allah ya gyara mishi rayuwan shi, amma zai zauna awa 3, 4 da niyya zai zo ya bace wani danwan shi, zai zo ya mishi wani muntakin. Wannan dai ya yi shi da sauƙi da sauri. Ya yi shi da sauri sauri. Ya je zauna. Bi ma'ana abin da shi zai gyara rayuwar shi bai yi, bai da wannan bai yi. Me yasa asiraren da suke da shi nan duka na negative ne, na mugu ne, na shari ne? Bai gyara rayuwar su da kansu. American ga muna da wani ways ne da muke auna mutum. Da ka zo kana faɗin wani abu, ana doka abin nan, a rataye maka da kanka, a duba abin wani aiki zai yi kanka, sannan a yarda da kai. Amma so da yawan ka duba wanda suka ce suna da asirarai na su yi maka wani anya ka samu kuɗi, in dai mai shi Ghana yake, Nigeria yake, Niger yake, talaka ne, bai da komai shi da kanshi, bai da komai. Amma shi kuma zai ce maka shi ke da maganin kuɗi, shi ke da asirin da zai maka ka samu kuɗi. Muna samu daidai wannan messages suna zuwa Kibla FM kowane lokaci. Ban tankawa, ba mu tanka su, amma suna samun wasu mutane. Suna samun wasu mutane ta kasa da suke zuwa jikinsu na rawa domin suna cikin sanani. Suna cikin sanani, ka ga mishin ya te, an karɓi kuɗin shanci. Ba wani abin da zai samu, ba wani result da zai samu. Wanda suka ce suna da maganin bindigan nan, ka tambaye su ya suka gane maganin na aiki. Ya suka yi suka gane maganin bindigan yana aiki. Bai sa ma kanshi an halbe shi an gam ya survive ba, amma wai yana nan yana aiki. Kai da kake America ko kana Europe, wani ce maka yana da wani maganin bindiga ka mishi kuɗi, 99.999% karya ne, ba su da wani abu. Wani ya taba gaya ni kuma zai aiko mini wannan abin, na ce wa ni? Aba, mu da ke kama irin wannan mutane da za ka aika ma ni wani abu haka nan. Abe yi, in ka try kuma za ka tona ma kanka asiri kenan. Za ka tona ma kanka asiri. Akwai wani danwa daga America ga da aka taba tura mishi wani magani. Aka ce wai wannan maganin nan zai mishi amfani ƙwarai. Da ya samu magani ya receive, ya take hoto ne ya turo mini, na yi duba wannan magani na kasa ne. Kasan da ke bakin anyan nan, shi wani je dibo tankade isa cikin wani abu daure ya kame shi. Guba. Muka doki muka gwada ma wasu experts na ganga, suka kalli abin, suka auna, suka test, suka ce kasa ne. Amma ga wani daga Nigeria ya dibi ya daure ya aiko mishi nan ganga. Wani asiri ne ya mishi alkhairi. Kasa fa o, ya dibi ya ka mishi. Kan Facebook ga da yawa suna nan ganga. Mishi ya haje wani allo allo gefen shi, wani abubuwa, wani tulu tulu, wani ya kama yana wani akan ga 99.999% su karya ne, karya suke yi. Ya kamata mu fara buga musu gwango sosai, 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 sosai.
Wasu kuma shekaran jiya cikin ƙasar mu American ga an aje kuɗin lotteries ne da yake wata baiwan Allah ta ci $1 billion, 1 billion ta win. Gashi wani malami kuma can inda yake shi mini sako ya ce wai in nemo wani mutumin adili ko adila wanda zai bata nambobin nan ta ci wannan lotteries nan, in ta ci ta kawo mishi adadin kuɗin nan rabi. Amma ya san me shi ya ci, yana neman adili ko adila, in ta yadda shi a bata wannan abubuwan. Amma karya ne fawo. Da na mishi magana na ce kaman shi yasa ya ke yin kana da nambobi yanzu ga shi ce ya duba ranar da za a yi drawing, jihar da za a yi wannan abin da kuma sunan matan da sauranta, she ya cire mata nambobin da za a cire ranar nan ta ci $1 billion, amma ta ci ta kawo mishi rabi. Amma akwai aikin da za a yi, akwai mai aikin da za a yi, aikin nan kuma ya cost nawa? $1,300 ya ce a kawo. Sai ka ce min 1,300 ya bai da ba wani kuɗi ba ne, don 1 billion fa za ci, 1 billion fa US dollars za win, ai ba wani kuɗi ba ne shi 1,300 da za a aikin da shi nan ganga. Clearly kayan kamar ruwa ido shi da yunwan shi kan 1300 ne ke ya san karya ne, bai da wani anyan da zai determine abin da za a cire wannan ranar nan. Musulunci mu bai da wannan ba na farko. Ko ka aje wannan kana son ka duba ka auna shi da kyau, ka san karya ne, ba zai yi ba. Ƙasar da shi yake ana jefa wannan abin nan, ya taba yi wannan abin nan. Shi yasa da yawa kuma an fara jan su, musulmai da yawan da suke cikin America an fara jan su da batun wai za a ba su wannan nambobin nan. Daga Nigeria ake kiransu, da Ghana da Niger da wasu Togo, a ce wai an baka namban nan ka yanka ka je ka ci wannan kuɗin nan. Karya ne, karya suke yi. A siraren su na 99.99% karya ne. Kuma wasu da suke da 0.00009% da yake aiki, shi kuma ya expire, bai aiki yanzu ga shi kuma ya mutu, bai aiki, domin yaudaran da suka yi da shi abin ma ya yi sanyi. Yaudara abin ya yi sanyi. Wai Brother Fuad, ita kuma ta fall victim, suna mata abin nan. Ko yau ma ta samu wannan abin nan, Sister Fatima ko yau ma ta samu wannan maganan nan. Haka suke yi daga London, haka suke yi su ta disturb mutane da iri wannan abin nan. Akwai wani tsohon wani bawan Allah da shi sana'an shi kenan ya yi da wannan abin da to ya agree with Qibla FM zai bayyana kan video tona asiri yadda ake yi wannan abin duka, zai expose su, zai nuna yadda ake yi, zai nuna yadda ake yi abin nan domin a gan yaudarin da ke cikin clearly. Zai nuna kuma yadda suke su bar ka ga wani abu kaɗan, wani abu kankani, amma karya ne domin su jawo ka su yi kata-kata da kai. Zai nuna wannan abin nan duka. In ya shirya within the next week mun zo da shi live, za ku gan shi, za ku gan shi yana yi, yana yi. Ba wai zai yi ne domin ya samu wani abu ba, zai yi ne domin ya expose wannan mutanen nan. Sa'annan kuma akwai wasu firan da muka yi da wasu mutanen nan, kun ji wannan firan nan kuma live on Qibla FM. Kun ji tunda mun kwankwasa wannan ƙofa da kun ji, kun ji su, kun ji karyan da ke bakin su da claims da suke yi, abin da suke ce sun yi su yi duka, za ku ji shi ne ɗaya bayan ɗaya. Kuma kafin wannan shirin kuma mun ba ku sanarwa, heads up, domin in za mu yi wannan shirin muna ba da sanarwa. In muka fito hakan ga kawai muka launch wani discussion, wannan mu yi shi ne na wato ASAP. Amma irin wannan na za mu ba ku sanarwa sosai, ya so ku samu heads up da lokacin da za yi wannan shiri. Zai zo buɗe abin nan ɗaya bayan ɗaya. Akwai wani ɗaya kuma da yake shi kuma wani shetani, shi yana nuna ma matan aure yanda ake sihirin nan, su da kansu suna yin cikin dakinsu American ga. Haka yake nuna musu.
To, ko wani kuma da yake shi ma da yana yi wannan asiri asirin nan. Za ku ga yadda suke yi. Ana bar ka je ka sai toy da yara ke aiki wasa da shinga. Ya gwada maka adadin allura nawa za ka sayi, ka sayi allurorin nan. Igiya, jan igiya, baki igiya, duka ya nununa maka ka sayi. Mace fawo zai gwada mata yadda za ta yi wannan abin cikin gidan wurinta. Shi kuma ya samu wasu client. Akwai wasu mata cikin New York ga da yake su suna cikin almajiran shi. Da Fuad Umar yi maganan ga sun girgiza. Suna nan gwada musu yadda ake abin nan ne. Ba su so yanzu shi wannan mutumin nan, abin da ya sa suka kawo wannan anyan gwada ma mata yadda ake yin sihiri. Mata musulmai cikin America da Europe da Asia da su Canada da yawansu ana gwada musu yadda ake yin sihiri. Domin abin da ya sa masu turun wayan suka aika ire-ire wannan abubuwan nan, so da yawa kafin ya shigo American, turawan na doka su sa shara suna reject, suna zuwa da shi lab a je a bubude a yi binciken shi ya ba ta sihirin nan. Wai suna yawan yi musu haka nan. Saboda wannan ne yanzu sun change move yanda ake yi. Macen da ke yawan shiga wannan anyan nan da namijin da ke yawan shiga, shi da matan duka ana gwada musu yanda ake yin sihiri. Yasa ka ga wani musulmi na nan American ga da bai yi ba, ana yi ne a kawo mishi. Amma saboda yanda wato immigration ke buɗe wannan abin nan suna bata shi su dunkule kuma su kawo, kafin su kawo musu ya batan. Yanzu an fara nuna musu yanda su da kansu suke yi. Shi yasa yanzu sihirin nan da yawan nan suna koya suna yin cikin gidajensu. Abin yayi wari. Kuma bayan wannan wahalan duka buƙatar su ma bai biya, kuma gashi kuma sun shirka. Buƙata bai biya kuma ga shirka. Gaba da yake nan. An kai da ana yi muku na kawo muku, yanzu ana koya muku yadda ake yi. Wannan koya ma mutanen da ake yin sihirin ya yi so popular. In ka je kan YouTube ma akwai mutane. Akwai wata mata ita Haiti take, ita mai turu ne. Dakin turunta take budewa tana gwada ma clients ta yadda ake yi wannan sihirin. Tana gwada musu, doki kazan ga, hada kaza, sa kazan kazan ka cikin kaza, doki igiyan ga zuba ciki, doki kusa biyar su soka ciki, yi kaza, je ka kawon laka ka sa cikin lakan yayi ƙarfi, sannan ka soka kusan nan. Kowane kusa ɗaya da zaka soka ciki inda mai shi yake duka ya ta kara jikin shi na damun shi, jikin shi na damun shi. To in abin ya zo ya ƙarfi, cikin wani bayani da take, in ya zo ya ƙarfi mai shin ya saura da ciwon nan. Ran da kake so mai shi ya samu wani relief kaɗan, to wannan kasan da ake sa cikin nan ba mai ƙarfin nan ba ne, wanda in ka sa ruwa kuma shi ya taushin nan. Yasa in ka sa ruwa kaɗan shi mai shi ya samu relief. In ruwan kuma ya je kasa kuma low, shi mai shi ya tashi da ciwo. Sa'annan kuma in ya taushin kuma lokacin kake ka kara kusoshin kuma da alluran nan kuma, in ka so ka alluran kuma da kusan, shi mai shi ya kara jin jiki. Wanga duka ana gwada musu, ana nuna musu. Wasu ransu ya bata kamar mun zo muna wannan magana. Da wasu mazan nan da yawa ka gan shi kamar wani innocent alhaji ne daga American ga ya koya wannan sirrin nan. An koya mishi, yana yi ma mutane, yana yi ma mutane. Sun sani sarai. Wasu yan mu matan kuma sisters an koya musu. Shi da yawansu sun je sun yi wannan abin. Akwai watan da ta ce wai wata abuyanta ita ta je ta ci maita ne, maita ta ci. Amma ita ta fi son wanga na sihirin ga da aka nuna mata yadda ita take yin shi. Domin wannan nan ba she ka ci maitan ba, za ka yi ne a gwada maka tsarin da ake da shi ka ta yi. Ka gan kamar wata 'yar wanki bukatan ta na biya tana haske, she ki yi mata, ana gwada muku. So, sannan kuma masu koya ma mutane wannan sihirin suna kuma gaya musu kaman, suna gaya musu kuma kaman in dai ya gagare ki, ki kira su. To in kike kira su wani lokacin sukan karɓan aikin annunki as a contract. Su su yi aikin nan ki biya su. In kina son su gwada miki more sihirin nan yanda ake yin shi more, she su karɓi manyan kuɗi niki su gwada miki kuma.
Haiti akwai su, Ghana akwai su, Nigeria akwai su, Niger akwai su, Benin akwai su, Togo akwai su. Da yawansu kuma sun zo su ce maka su musulmai ne, ba musulmai ba ne. Wasu musulmai ne, amma kai wanga abin ya ke kiranka. In ka je kai shirka, ya ke kiranka. In ka je kai shirka, ya ke kiranka. In ka musulmi ne, ka fita cikin musulunci. Wannan shine gaskiyar magana. Suna na Fuad Umar. Mun zo mu ci gaba da wannan episode na Open Discussion very soon. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Until the next one, ka ku yi asiri siri na ku bari, ku bari, ku bari, ku bari. In wani zo ce maka yana da shi, ce mishi go to hell. Kaka yadda, babban abu ne, bai da kyau. Peace.